Labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin ganawa da shugabannin tsaron ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar alhazai ta ƙasar nan ta saka ranar da za a fara jigilar maniyyatan aikin hajjin shekarar 2025 zuwa ƙasa mai tsarki. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji an gabatar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Rahotanni na bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin yin wata ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar nan kan kashe-kashe a jihohin Plateau da Benue da wasu sassan ƙasar nan. Ganawar dai na zuwa ne bayan dawowar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙasar nan. Ana sa ran ganawar za ta sake duba ƙarin tashin hankalin da ake samu da kuma matakan magance su. Hakan dai na zuwa ne a yayin da gwamnatin ƙasar nan ke ɗora laifin ƙarin kashe-kashen da ake samu a kan gwamnonin jihohi. Gwamnatin tarayya na ɗora alhakin haka kan rashin sanya kuɗaɗe kamar yadda ya kamata a cibiyoyin tsaron da ke jihohi, duk da ɗimbin kuɗaɗen da ake warewa domin yin haka. Matsalar tsaro dai na ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomin tsaron ƙasar nan. A wani labarin kuma, 'yan kasuwa masu sayar da man fetur a ƙasar nan sun koka kan asarar da suka ce suna yi sakamakon rage farashin mai da babban kamfanin man ƙasar nan ya yi. Kamfanin na NNPCL ya rage farashin daga Naira 880 a kan kowace lita a Legas daga Naira 935 da ake sayarwa, inda a babban birnin tarayya Abuja kamfanin ya rage litar man daga Naira 950 zuwa Naira 935. Rage farashin kamfanin na zuwa ne kusan mako guda bayan kamfanin mai na Aliko Dangote ya rage farashin da yake sayar da mai daga Naira 865 zuwa Naira 835 kan kowace litar man fetur. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ce za ta gudanar da wani taro na musamman kan ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar. Za a yi taron ministocin ƙungiyar ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a shafinta na X. Sai dai wasu majiyoyi sun ce taron zai tattauna hanyoyin ficewar ƙasashen daga ƙungiyar da kuma tasirin haka akan hukumomi da cibiyoyin ƙungiyar da ke ƙasashen uku. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja sun kafa tasu ƙungiyar mai suna AES, kuma sun sanar da ficewarsu a hukumance daga ECOWAS a watan Janairun shekarar nan. Hukumar Alhazai ta ƙasa wato NAHCON, a cikin wata sanarwa da mataimakiyar daraktan yaɗa labaran hukumar Fatima Sanda Usara ta fitar, ta tunatar da shugabannin hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi cewa hukumar na shirin na ƙarshe kafin a fara jigilar mahajjata daga ranar 22 ga watan Afrilun da muke ciki. Shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman, wanda ya gana da sakatarorin hukumomin, ya yi kira ga shugabannin da su ci gaba da wayar da kan alhazai wajen yin rigakafi tare da tabbatar da yin duk wasu abubuwan da ake buƙata. A yayin taron an bayyana cewa jirgin Air Peace zai ɗauki alhazai 5,128 daga jihohin Abia, Akwa Ibom, Anambra, Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta, Ebonyi, Edo, Ekiti, Enugu, Imo, Kogi, Ondo, Rivers da kuma Taraba. Sai kuma kamfanin Flynas an ware masa maniyyata 12,506 daga babban birnin tarayya Abuja, Kebbi, Legas, Ogun, Osun, Sokoto da Zamfara. Yayin da kamfanin Max Air zai yi jigilar alhazai daga jihohin Bauchi, Gombe, Jigawa, Kano, Katsina, Kwara, Oyo da Plateau. Kuma zai yi jigilar maniyyata 10,163 daga jihohin Kaduna, Adamawa, Nasarawa, Neja da Yobe. Sanarwar ta ce kusan alhazai 43,000 ne za su sauka a ƙasa mai tsarki domin ibadar aikin hajjin shekarar 2025. Daga ƙetare, wani babban jami'in Falasɗinu da ke da masaniya kan yarjejeniyoyin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ya shaida manema labarai cewa masu shiga tsakani na ƙasashen Qatar da Masar sun yi wani sabon tayin kawo ƙarshen yaƙin da ake a Gaza. Tayin zai kawo tsagaita wuta na dogon lokaci da zai iya kaiwa shekara 5 zuwa 7 tare da sakin dukkanin mutanen da Hamas ke garkuwa da su, inda za a yi musayar su da fursunonin Falasɗinawa da ke gidajen kurkukun Isra'ila. Hakan a cewarsa zai kawo ƙarshen yaƙi da janyewar Isra'ila daga Gaza baki ɗaya. Wata tawagar manyan jami'an Hamas na shirin zuwa birnin Alkahira domin tattaunawar.
Tsagaita wutar da aka cimma ta lalace wata guda da ya wuce bayan Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren Gaza. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.